Bismillahirrahmanirrahim. Na bar ma zuciyata kashi na 5. Dama period ɗin daga ita sai ta breakfast. Yana fita kam aka yi break ɗin, suka fita ita da aminiyarta Amina, da yake rashin jin nasu ya zo ɗaya ne. Bayan sun gama kuma cin abincin nasu, suka taho da niyyar kuma komawa class. Sai suka hango 'yar class ɗinsu Fatima Abubakar da ke nufo. Tsayawa suka yi har ta ƙaraso ta ce, "Yau fa na zo da alawan madara gullisuwa na sayarwa ne, shine na kawo muku in ji in za ku siya. Kawo mu gani." Aiko nan Dije ta ce, "Nawa nawa?" Yarinya ta ce, "Goma goma ce, ba tsada ai." Aiko nan Dije ta shiga daddakuna mata, da ta taɓa kuma sai ta lashe hannunta. Har Fatima dai ta gaji da lashe-lashen ta fara kuma yi mata magana. Nan Dijen ta ce, "Ah, to ba ta sayarwa ba ce da za ki raina min hankali? To kin ja mama kanki, na fasa. Banza kawai da bata san arziki ba." Nan Fatima ta ce, "Na ji ɗin." Ta tafi abinta. Zaune yake a gabanta sai faɗa take masa, ya shiru dai sai da ta kuma ta gama sannan ya ce, "Mom, ki yi haƙuri don Allah." "Yawa yaron kirki, waɗannan da kake gani maƙiyanka ne, ba son ka suke ba." Nan kuma ya yi ta bata dai haƙuri har ta haƙura, ya miƙe ya fita tare kuma yi wa mahaifiyar tasa addu'a Allah dai ya sa ta gane hanyar gaskiya. "Ni fa Amina, wallahi kwaɗayin gwaba ma da kashu nake, kuma na garden ɗin makarantar nan nake so." "Tab, ni dai ba za ni ba, tunda dai principal ta zane ni rannan a assembly na kuma daina zuwa. To ni dai kin ga tafiya ta matsoraciya kawai. To sai kin dawo, ki tsinko mani. Kin ma isa yarinya, ni dai na tafi kawai." Jakadiya ce zaune tana kuma tai mata sannu, ita ko sai ƙara narke mata take yi. Sai da ta sa kuyangu suka kuma kimtsa ɗakin sannan ta ɗauki farin ƙyallen ta yi sashen masarauniya Fulani da shi don kai albishir. Zaune suke a ɗakin suna hira jefi-jefi, sai ga jakadiya tana rangaɗa buɗa ta ce, "Ya shugaba ta, Gimbiya Naja'atu fa ta zo da budurcin ta gidan magaji." Duk da dai mamma ba son wannan al'adar take ba, amma dai ta nuna farin cikin ta. Nan ta ba jakadiya kyautar sarƙar gold ɗin da ke kuma wuyanta da abin hannu. Ga zobunan hannun nata ma. Jakadiya ta yi ta dai godiya, sannan ta yi ɓangaren kilishi. Ita ma ɗin dai don kar dai a gane ta nuna farin cikin ta ne, tare da kuma ba da kyautar sarƙa biyu na diamond mai tsadar gaske. Nan jakadiya ta yi ta murna, sannan kuma ta koma ɓangaren Yarima mai kula da uwar magajin Kano. Ya yi mamakin ƙaryar da ta shirya a cikin zuciyar shi, kuma kowa cewa yake yi, gwara da kika taimaki yarinya. Gara da kika taimaki yarinya. Tana kuma cikin lambu ne ta sha gwaba da kuma kashi mai isarta, sannan ta yi musu barna abinta kuma tana kuma cewa tunda dai ba kwa bari, gwara na lalata shegu kawai, arnan banza. Ana cikin haka kam sai ga mai kula da gurin ya dawo. Daga kewaye ya ji motsi ya fara dube-dube, sai can ya ɗaga kansa inda kuma ya ga wani kashu ya faɗo. Me zai gani? Dije kamar ɗan biri a sama tana ta jidar kashu. Aiko ya ce, "Sakko don gidanku, me kama da mutanen ɓoye kuma sai na kai ki gaba. Wallahi dama tun da dai aka kawo ki kin addabi kowa ko yau za ki gane kuranki." Dije ko a jikinta ma ta sauko abinta ya kama ta suka nufi ofis ɗin principal. Cike da nutsuwa ya miƙe tare da kuma cewa, "Mamma, zan je ɗauko su baby a school saboda na cewa direba ba sai ya koma ɗauko su ba. Kuma zan amso wani abu na a gurin Mohsin da na manta shi a ofis." "To shikenan yayi, sai dai ka dawo son." Nan ya miƙe ya fara tafiya cike da kuma natsuwa. Yana isa parking space ɗin motocinsa ya ji kuma an ce, "Bros, kai kaɗai fa za ka fita yau, baya ya Muhsin, bara kuma na zo na raka ka." Ganin kilishi da ke leƙen su ya sa shi cewa, "Taho mu tafi." Nan kam suka tafi abinsu. Suna zuwa kam suka ga student na ta tafiya, ba su ga kuma Dije ba. Alama su cike da ƙosawa ya ce, "Mu je ciki." Nan fa suka fita suka kuma nufi office ɗin principal ɗin, inda teachers ke ta kwasar gaisuwa. Suna shiga baby Aisha suka fara gani tana kuka gefe ɗaya, kuma za a fara wa Dije bulala. Ko a jikinta tana kuma ganin Crown Prince suka fara gaisuwa. Nan principal ta kuma ba su labarin abin da Dije ta yi. Dan Lamiɗo ya yi ta ba da haƙuri, shi ko sai kallon zaki gane kuranki yake mata. Nan suka shiga motar suka yi gida. Yana isa part ɗin shi na da ya wuce ɗaki tare da kuma rufe ƙofa. Ya yi ta dariya sai da ya mai isarsa ya ce, Lalle yarinyar nan abin naki ya wuce mu 'yan gida ko ma ya koma ma har a makaranta, ashe can ma har sun gane ta abinda take ta. To zan yi kawo maganin ki dan ubanki. A ce kamata ni Yarima za ki sa barkono cikin ruwan wanka, kin yi da ɗan halak wallahi. Nan yayi wani murmushin da shi kaɗai kuma ya san ma'anar shi, ya nufi sabon part ɗinsa na yanzu. Ƙarfe 6:55 na maraice, Dije ce a uwar ɗakin Mamma suna ta hira abinsu har aka kira magariba. Sun kai wa Mamma suka yi wa Mamma sallama suka nufi part ɗinsu don yin sallah. Suna idarwa ko suka taho don yin kuma sallama da su Mamma ɗin. A falo suka same ta tana shirin fitowa cikin shigarta ta sarauta mai kuma ƙayatarwa. Dan Mamma 'yar kwalliya ce, ga ta kuma da son ƙamshi. Ta ce, "To Dije, ga Talatuwa na a ɗakin nan na barta, a kula a yi kuma karatu sosai, a kuma kula da bebin taki sosai, sannan kuma ban son wata wata fitina, kin ji ko? A zauna lafiya, kin ji ɗiyan Mamma?" "To Mamma." To a yo mana tsaraba mai yawa. Murmushin su na manya ne ta yi tare kuma da cewa, Kwana 5 ma za mu yi ma kwana 5 ma za mu yi maku, kin ji ko Khadija ta, kin ji ko Khadija ta, banda tsokana dai abinda nake so da ke." "To a da lafiya Mamma." Nan suka yi sallama suka tafi da kuyangi da kuma za su yi mata rakiya. Ita kuma suka koma gurin Inna Talatuwa suka ci gaba da hirarsu. Yana fitowa ya ji Jakadiya na cewa, "Ai duk mace idan ta yi aure dole ne ta fuskanci wannan daren farin cikin, amma daurewa zaki, kin ji uwar magaji?" Murmushi ya yi ya wuce abin shi. Gimbiya Naja'atu da ke ta sinna kai ta kuma gyaɗa mata kai alamar taji. Naja'atu da take cike da kuma takaicin Crown Prince a zuciyarta ta ce, "Na tsani raina hankali a rayuwata. A ce kamata ni Naja'atu zai wa haka ya nuna min wai ban isa ba ma, gashi ni ba na son ma a gane ko kaɗan a yi mini kuma kallon ban isa ba. Na mallaki komai a rayuwata, gani kuma da kyau, gani 'yar sarki, yanzu kuma matar Crown Prince. Kai ko me na yi maka ma haka, amma kuma kai ko me ne maka haka zan yi maganin ka ne tunda ta nan ka bullo mini. Ni Naja'atu ka wulaƙanta ni ko haka ko?" Ta yi murmushi, ta yi murmushi mai ciwo. Nan ta ji Jakadiya na mata sai da safe, kai kawai ta iya ɗaga mata ta tafi. Ya wuce ɗaki ya wanka, ya saka jallabiya farasol mai hula, ya fito inda kuma ya barta nan da ya same ta. Ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon, ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Ya yi gyaran murya ya fara cewa, Dama kar ki ga ma jiya. Dama kar ki ga jiya ban kula ki ba, ki ji haushi na ba, ba laifi na bane. Allah ne ya ɗora min." "Ban gane Allah ne ya ɗora maka ba." Murmushin gefen baki ne wanda ita bata ma lura da tsabar kiɗimewa kuma da ta yi, ya ce, "Ina nufin ni ba cikakken namiji ba ne tun bayan shekara 2. Kuma ai na san kin gane tunda dai ke ba yarinya ba ce." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu ya kake ganin za a yi kenan, amma ka kasa kuma faɗa min?" Murmushi ya sannan ya ce, "Duk ba wannan ba, yanzu ba na son kowa ya san wannan maganar da muka yi, domin ko su Mamma ba su sani ba. In kika sake kuma kika faɗa, to wallahi za ki san waye Yarima Abdul Ahad." Ita ko tana jin haka ta gyaɗa masa kai alamar taji, sannan kuma shi kuma ya wuce ya kwanta kan gado abin shi, ita ma kuma ta kwanta kan sofa ɗin ɗakin, inda wani bacci mai nauyi ne ya awon gaba da su. Bayan kwana 2, Dije ce ta fito daga ɗakin nasu sanye kuma da doguwar rigar atamfa wanda ta ɗan kama ta kaɗan daga ta ga okay kaɗan ta ga ba kowa a falon, ta shiga kuma kwaikwayar tafiyar Yarima ita kaɗai tana dariya, sannan ta zauna kan kujera yadda ta ga yana zama, ta kuma ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Ta waiga ta ga ba kowa, ta ɗauki glass cup ɗin da ke kuma kan center table ta shanye lemon da ke cikin, tare kuma da murmushin ta miƙe ta ɗauko wani ta kuma zuba masa, sannan ta shanye ragowar. Ta zauna abinta, bata daɗe ba kam da zama Baby Aishan ta fito, ita ma ta zauna tare da kai hannu za ta ɗauki juice ɗin da ke cup ɗin. Dijan ta ce mata, "Na masifaffen uban nan ne fa naki, kar ki taɓa, kar ki taɓa masa, bari na ɗauko miki wani."
Ai kuwa Dije tana miƙewa cikin ta wani murɗa mata, ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku na, me yasa a lemun nan na sha ne?" Nan ta ruga da gudu ta shiga toilet tana kuka. Duk abin da ke faruwa kam yana kallo, ya kuma fito yana ta dariya. Abin shi ya ce kuma, "Kaɗan kenan kika gani yarinya, ba ni kika zuba wa yaji ba." Baby Aisha da ke zaune ta ce, "Daddy na, me ya samu antina ta shiga ɗaki yanzun nan?" Dariya ya tare da kuma cewa, "Baby na, ban sani ba, Ƙila ma garin kwaɗayinta ne ta sha wani abin. To Daddy na, ka bata drugs, ka ga fa kuka ta tafi tana yi. Ƙyale ta, bani da shi kawai. Nan ya ta dariya har da riƙe cikinsa. Dije kuma da ke fitowa duk ta ji me yake cewa. Ta ce, to kila shi ya sa min ma in ko shi ya sa min in ko shi ne, wallahi sai na rama. Ni zai wa rashin mutunci? Zan rama ni. Za ka yi jawabi. Bata ƙarasa magana ta ba ta ji cikinta ya ƙara kartawa. Ta ruga da gudu ta koma ban ɗaki. Wannan ranar DJ ta yi shi ne a galabaice. Ganin yau DJ shiru ya sa Inna Talatuwa ta dawo daga ganin ta taho ta ganin lafiya ‘yarsu. Tana zuwa kautatar da DJ sheme sheme a kwance tana nishi. Nan kam Inna ta yi ta salati ta ce, me ya same ki DJ? Amma baki aiko an faɗa mun ba. Cikin muryar galabaita take cewa, Inna, tun safe nake ta tsinka gudawa. Cikin sauri Inna ɗin ta kawo ta koma ta ɗauko mata magani ta bata, ba gardama kam ta shanye. Nan Inna ta yi ta kuma mata sannu. Baby Aisha ma da ke kusa da ita, ita ma kamar za ta yi kuka ɗin ta ce, sannu antina. DJ kai kawai take iya ɗagawa. Jin muryar Inna Talatuwa ne yasa ya shigo ɗakin ya ce, salamu alaikum. Inna ta amsa, suka kuma gaisa, take kuma faɗa masa abin da ya samu DJ, nuna bai ji ma daɗi ba. Inna na waiga kwam suka haɗa ido da DJ da ke nishi, ya yi murmushi cikin ƙasa da murya yadda Inna ɗin ba za ta ji sa ba, ya ce, yarinya kaɗan kika gani wallahi tunda baki da mutunci. Sannan kuma ya miƙe ya yi ma Inna sallama ya tafi. Yana dariya. Dije ko da take kwancen ma duk sai ta jiranta ya ɓaci. A zuciyarta ne ta ce, dama na san kai ne wallahi, kuma sai na rama, shege Yahudun banza kawai. Sosai DJ ta ji jiki, don sai da ma aka sa mata drip leda biyu sannan ta ji sauƙi. Washe gari DJ na tashi ta ji ta kuma garau. Ta tashi ta ce, baby na, tashi tashi ne maki wanka, dan yau ni ma ina da wata ajanda. Ba musu baby Aisha ta tuɓe suka je kuma toilet. DJ ta yi mata wanka. Ta shirya ta cikin wando da riga English wears. Ta yi kyau sosai, sannan kuma ta raba mata gashin kanta biyu. Ta taje sa, ta sa mata band kalar kayan da ta yi kyau sosai. Sannan kuma ita ma cikin hanzari ta wankan. Ta shirya cikin wata Arabian gown blue mai adon stone golden, ta yafa belt ɗin rigar, sannan kuma ta fesa turarurrukanta. Sannan kuma ta kama hannun baby Aisha ɗin suka fita. Ba su zame ko ina ba sai part ɗin amarya Naja'atu. Suna isa kuwa kuyangin da ke mata hidima suka amsa sallamar tasu. Su DJ kam suka saka kai ba tare ma da an musu iso ba suka shige abinsu. Suna shiga suka tarar da Gimbiya Naja'atu suna karyawa a dining. Nan su DJ ba su yi wata wata ba kam suka ja kujerun dining ɗin suka ɗare. DJ ta ce, ina kwanan ku? Ba yabo ba fallasa ya amsa. Gimbiya Naja'atu ko ganin shi a gurin ma yasa ta amsa cike da kuma kulawa. Nan Gimbiya Naja'atu ta ce, me za a zuba muku? Dije ta washe baki saboda ta ji daɗin hakan, ta ce, duk abin da aka zuba muna ci. Dariya Gimbiya Naja'atu ta yi tare da serving ɗinsu, sannan suka fara ci abinsu. Su Dije manya, su Dije ba a wuce ta yi. To shikenan, masu sauraro, ku ci gaba da bi na dai mu ji yadda za ta kaya. Suna cikin ci Crown Prince ɗin ya ce, ke me dalilin ki na zuwa ki sha musu mangwaro da cashew da kuma ko babu a nan gidan ne? Me yasa ya kike dakar musu yara kuma? To ai na fi son na can, ya fi daɗi, kuma ni duk yarinyar da ma na daka ɗin ita ta tsokane ni, shi yasa ya nake ramawa. Yanda Dije ta karkare take kuma maganar abin ya bawa Naja'atu dariya. To duk randa na jikin ƙara dakar musu yara, ke ma sai na dake ki. Dije da ke ƙoƙarin kai wainar ƙwai bakinta bata tanka ba, sai ma ta cusa abinta baki ta hauci. Daddy, please ka yi haƙuri, antina fa ta daina ko antina? Dije ko ɗaga ma kai ta yi tare da kuma ɗaukar cup ɗin tea ɗin ta kai bakinta ta sha abinta. Ita bata da baki ne ko sai ke ce mai bakin bada haƙurin? Buɗe baki ta kamar za ta yi kuka cikin shagwabar da ta kuma zame mata jiki, sai kuma ta yi shiru tare da zuba masa narkakkun idanunta masu rikita masa lissafi. Ta ɗauki cup ɗin tea ɗin ta kuma kai bakinta cikin tsawar da ke kaɗa mata 'yan ciki ya ce, Khadija. A raunane ta ajiye cup ɗin ta kuma tashi tana cuno ɗan ƙaramin bakinta tare da cewa, ni gaskiya ka daina kirana da Khadija, a yanzu ni ba 'yar ƙauye bace ba, na canza sunana daga yau na koma Kadi. Turƙashi. To masu sauraro, duka ina ga bari dai mu ɗan dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah.